Cutar da kai, babi na 28. Kisna ta miƙe tsaye ta ƙarasa inda yake ta durƙusa, muryar ta cike da rauni ta ce, "Sannu da zuwa." Taɓa baki yayi ba tare da ya amsa mata ba. Bata damu da rashin amsawarsa ba tunda idan da sabo ta saba da halinsa. Ta soma cire masa kambas ɗin da ke sanye da kafafuwanta. Hawaye na zararo mata sanda ta ƙarasa cire masa kafafuwansa yi saura daga safa kawai. Ita kanta anti zai da ta dawo falon ta ganta durƙushe a gabanta kasa daurewa ta yi. Sai da wasu kwalla suka zubo mata, ta kawar da kanta tare da danna abin da ta ji, ba wai shishshige masa da Kisna take ba ne ya fi damunta. Irin banzartar da rayuwarta da yake kai tsaye juyawa ta yi ta nufi ƙofar fita tana goge hawaye. Zainab ya kira sunanta, muryarsa a dake cike da bacin rai. Tsayawa ta yi cik ba tare da ta juyo ba. Kowa murna yake akan auren nan da zan yi banda ke. Da wannan yar iskar, me yasa kika manta abin da yar iskar nan ta aikata ga rayuwata? Kunnuwan Kisna suka jiyo mata sautin muryarsa yana faɗar haka a can ƙasan maƙoshi, kamar ta ci gaba da durƙuso a gabansa, ta ci gaba da saurarensa tare da rarrashinsa da bashi haƙuri. Sai zuciyarta ta hane ta, don haka ta miƙe hannunta riƙe da kambas ɗinsa tana ƙoƙarin hawa sama. Kamar zai mata magana sai kuma ya fasa ya ci gaba da magana. Wallahi kina biye wa son zuciyarki da na wannan abar, sai dai bata isa bakin cikin ta ya kashe ni ni kaɗai ba, kamar yadda ta so faruwar hakan kafin ta ga mutuwa ta. Ina tabbatar miki ni ne zan so maganin nata mutuwar. Duk da na san ni ma ba zan ci gaba da zama ba, amma wallahi tallahi ba zan bar ta ta yi rayuwa mai daɗi ba. Ina nan akan bakana har sai na yi maganin iskancin da ta min. Numfashin Kisna ya soma fita da sauri da sauri. Ta kasa ci gaba da ɗaga kafafuwanta. Anti zai ta gigice ta juyo tana kallon sa cikin tsananin damuwa. Ita ma Kisna ta juyo tare da tsira masa ido, kambas ɗin hannunta ta subuce. Shi ma kallonta yake yi cike da tsana. Muryar a zafafe Kisna ta soma magana cikin ƙunar rai. Ka cika mutum mara imani, hakika na soma da na sanin kasancewa mata kuma uwar 'ya'yanka a rayuwata. Alfaharin da nake naka kasancewarka uban Aryan Arif da na janye domin sun yi hasarar uba wallahi. Ka sani wani bakin cikin ne daban zai kashe ni ba sanadin ciwon zuciyar da kake ƙoƙarin haifa min ba. Kuma duk abin da kake yi Allah yana kallon ka, zai saka min. Sannan auren Nawal da kake ganin yana cikin bakin ciki da zaka kunsa min, wallahi ko a jikina, saboda ban ga abin da zai sa na daga hankalina akan matar da tsinannun kadangaren bariki suka gama da rayuwarta, yar iska da kowa ya san ba yar mutunci ba ce. Kuyi bakar zuciyarka ce ta hana ka ka fuskanci komai. Ni kuma da kake kira da yar iska, duk iskanci na ban bari yan iskan kadangarin bariki sun shiru ta yi sakamakon toshe mata baki da anti zai ta yi tana girgiza mata kai alaman ta yi shiru. Saurin cire hannun anti zai ta yi a bakinta. Ki bari na faɗi abin da ke raina, ta ya zai dinga danganta ni da kalmar iskanci? Wallahi duk matakin da kake shirin ɗauka a kaina ka ɗauka, amma ka kwana da sanin cewa Allah ba zai bar ka ba, saboda ina da haƙƙi a kanka, kuma babu inda Allah ya ce dan na yi maka laifi ka tauye haƙƙina da ya rataya a wuyanka. Yi miƙe a zuciya yayi kanta yana huci, ya ɗaga hannunsa zai doke ta yana auna mata zagi. Anti zai ta kare haka zaki kare cikin tsananin baƙin ciki a gidan nan, rayuwar farin ciki sai dai kiga ana yin sa a wani gida. Da ikon Allah sai Allah ya kunyata ka, karewa cikin baƙin ciki tana gurinka, mutumin da baya tafiya kuma baya yafiya, tunda har nadama ta bata sanya kaji zaka iya haƙura da abin da na yi ba, haƙiƙa zaka ga yadda rayuwa za ta yi da kai. Haƙƙina da na 'ya'yana ba zai barka ba, ka zauna lafiya. Anti zai ta riƙe sagam da hannuwanta duka ta bashi haƙuri saboda jikinsa da ke tsama. Da ƙyar ta samu ya zauna yana huci. Duk cikin maganganunta babu wanda ya taɓa zuciyarsa da tsaya masa a rai kamar kalmar da ta danganta Nawal da ita. Take gumi ya rufe shi gaba ɗaya, ya nemi natsuwarsa ya rasa. Ji yake kamar zuciyarsa za ta buga. A yanzu da ya soma jin soyayyar Nawal na ɗan shigarsa shine za ta faɗi mummunar kalma a kanta. Ya san ta yi haka ne don kawai ta bakanta masa, amma ba zai yi sakacin da zuciyarsa za ta amince da kalamanta ba. Cikin tsananin zafin rai Kisna ta juya cikin sauri ta hayewarsa sama, zuciyarta kamar za ta buga. Ita ma Anti Z ta fita, ko ɗan rarrashin da ta saba yi masa a duk sanda ya hau sama bakin ciki ya sa ta kasa. Sannan ta ki masa magana akan yadda za a yi da kayan lefe. Dan nan ta bar su, ya san yadda zai yi da su. Ai ta gama mai wuyar. Duk yadda zuciyarsa ta so ta yarda da kalaman Kisna akan Nawal, kin yarda yayi, domin ganin sa yana yin nasara akan komai idan tunda ya taso yake samun nasara a rayuwarsa.
Yana da tabbacin zai yi nasarar samun Nawal cikakkiyar mace a gidansa kamar yadda ya saba nasara. Dogon tsaki ya ja, wayarsa da ke ƙara ya ciro. Yanayin yadda ya soma magana kasan shi da momi ne. Tana tsaye a ɗakin tana da ta sanin abin da ta yi. Ya shigo ɗakin yana cire 'yar saman rigarsa ya ijiye a kan gado. Ta ƙarasa za ta taya shi cire sauran, ya dakatar da ita yana zubga masa harara. Ta ja ta tsaya tana kallon sa ta madubi, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Sannu tantiriya, kin gama cin mutuncin na ke da waccan 'yan rainin hankalin, yanzu shine dan iskanci zaki wani nuna ke mutuniyar arziki ce. Yin maganar yana ajiye rigar akan wanda ya cire, ya balla agogon diamond ɗin da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ijiye. Bai kamata ka ji ciwo ba, babu inda magana ta ta shafi tasafi da ta biyayyar aure na da kai. Magana ka faɗa na baka amsa daidai da maganar ka, me abin ɗaukar zafi? Shi yasa fa idan baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a maida masa ba. Idan baka son ina faɗa maka babu daɗi akan komai, kai ma ka canza, don Allah ma da ya halicce mu muna saba masa kuma mu dawo mu roƙe shi ya yafe mana. Bari mu 'yan adam, ya kamata ka canza ka manta abin da ya faru, mu rungumi rayuwar mu. Idan kuma rayuwar da ka zaɓa mana kenan, shi kenan, sai mu ci gaba. Tunda ta soma magana bai kula ta ba, haka bai ɗago ya kalli inda take ba. Zai shiga bayi ta yi ta ce, ranka shi daɗe, a kawo kofi ko akwai abin da kake? Bai tsaya jin abin da za ta faɗa ba, ya shige bayi ya rufo ƙofar da ƙarfi, ya shiga bathtub ya tsaya tare da kunna shower. A hankali ruwa ke tsiyaya a jikinsa, a hankali komai ke dawo masa tun daga maganar Safiya har zuwa wanda Kisana ta furta masa. Tsaki ya ja yana fizar da iska. Safi tana yi wa rayuwar gidansa shishigi. Kafin ya ɗauki matafi zai fara faɗa wa mijinta da ya ja mata kunne, sannan ya dakatar da ita daga zuwa gidansa har ya kammala. Zuciyarsa na masa zafi da tuƙuƙin baƙin ciki. Ko ina ruwanta da rayuwar gidansa? Ya fito ƙugunsa ɗaure da towel fari, hannunsa riƙe da wani. Ga gaɓoɓin ƙirjinsa da damtsen hannunsa sun buɗe. Kana ganinsa kaga ɗan ƙwallo, dan alamun motsa jiki ya bayyana a jikinsa. Saurin ɗauke idanuwanta ta yi don kallonsa na haifar mata da damuwa. Murya a sanyaye ta ce, me zaka ci? Ya yi mata banza ya wuce, ya ƙarasa ya buɗe wardrobe, kayan shan iska ya ɗauka. Farare tas, wando da riga ya saka, rigar ta kama jikinsa sosai. Don ana iya hango murɗewar jikinsa da yadda ƙarfin jikinsa ya yi tasiri, sumar kansa sai ƙyalli take. Ya sanya silifas fari da fesin kaf fari, ya dawo gaban madubi yana kallon jikinsa yana fesa turare. Ya ijiye kwalban turaren ya ɗauki sistem ɗinsa zai fita, ta sake sanyawa ya jikinta jarumta ta ce, inda ka dawo mai zaka ci? Don ina son na dafa maka abin da zaka. Katse ta yi ta hanyar ce mata, enough Kisna, kin san bana son damuwa da yawan naci ko? Dole sai na faɗa abin da zan ci, ke baki san abin da ya dace ba saboda hauka ne a cikin tunaninki kike tambaya ta? Ya karasa maganar yana nufar ƙofar ɗakin. Allah ya huci zuciyarka. Ta hanzarta buɗe masa ƙofar, fuskar ta babu alamun damuwa. Ta yi masa rakiya tana tsaye har sai da ta ga tashin motarsa sannan ta dawo zuciyarta cike da tunani. Sosai take jin sa a jinin jikinta, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Sai dai ta daina ɗaukar duk wani iskancin shi yana mata za ta yi masa. Za ta bashi mamaki don ba za ta saba alkawarin da ta yi wa kanta ba. Sai ya dawo ya rusuna mata kafin wata 5 ɗinsu ya cika. Bayan Muradi ya bar gidan Nasir ya nufa, bai shiga cikin gidan ba, ya tura mai gadi tare da mai gadi Nasir ya dawo. Nasir na sanye da ƙananan kaya, wando tiri kwata sai t-shirt. Ya ja ya tsaya yana bin sa da mungun kallo cikin tsananin zafin rai. Muradi, lafiya ka tsaya daga waje kamar wani bako? A fusace Muradi ya katse shi, na zo in sanar da kai ka jawo matarka kunne ta daina yi wa rayuwar gidana shishigi. Idan ba haka ba sanadin ta'addancin ta zai haddasa gagarumar matsala a tsakaninmu. Haba Muradi, me yasa zaka faɗi haka bayan ba ita bace silar haɗuwar mu? Tare fa matanmu suka buɗe ido suka gan mu, bai dace ka faɗi haka ba. Na maka alƙawarin zan ɗauki mataki a kanta. Da ƙyar Nasir ya shawo kanshi, sai dai ya ƙi shiga gidan. Daga nan ya yi masa sallama ya wuce inda za shi. A daren kasa rintsawa ya yi. Duk yadda zuciyarsa ke bugawa buƙatar natsuwa, gashi yanayin garin ya yi sanyi zai yi daɗin bacci, amma ya kasa samu. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa wanda duk sana tana iya jiyowa. Abubuwan zuciyarsa ke tunawa, zuciyarsa ta jagule kamar ya ɗaura hannu a kaya sa ihu ko zai ji sauƙin zafin da take masa. Ganin zai juyo inda take, ta yi saurin kawar da idanuwanta tare da rintsewa. Sai da ya yi mata duban tsanaki ya tabbatar da bacci take, sannan ya miƙe ya ƙarasa inda yake ajiyar abubuwansa masu muhimmanci.
Ciki har da sirrin da ya shafi rayuwarsa tun daga kan mahaifiyarsa har zuwa rayuwarsa da Kisna. Buɗe ƙaramin akwatin zinarin yayi wanda a gurin ƙasar ƙwallon duniya ya ci. Ya cire wani kyakkyawan diyari mai tsananin kyau, ya miƙe ya fito daga ɗakin ya nufi falon sama. Ya zauna, idanuwan shi na kan diyarin. Yadda yake kallon diyarin haka komai ke dawo masa a hankali kamar yanzu abin ya faru. Ya buɗe ya soma bin komai daki-daki har ya zo inda mahaifiyarsa ta haɗu da mahaifinsa, mutumin da yake jin tsanarsa fiye da kowa a duniya. Bayan shi sai Kisina da Afra. Waɗannan mutanen ba zai taɓa manta su a rayuwarsa ba, domin kuwa su ne mutanen da suka wujijjiga rayuwarsa. Benue. Daga garin Jos Benue Harun mahaifin Aliyu ya nufa ya ci gaba da fantamawa yadda ran sake so, ga mata ga kuɗin holewa da yake samu daga gurin 'yan matansa, don ta kai ta kawo baya kula 'ya'yan talakawa sai 'ya'yan masu kuɗi. 'Ya'yan talakawa sai dai su kalle shi su kyasa, amma babu fuskar da za su kusanci inda yake, ba don suna jin tsoro ko ba zai saurare su ba, kawai kwarjinin yake musu. Cikin haka ya haɗu da wata yarinya mai suna Benedicta Gabriel, asalinta 'yar ƙauyen Gishiri ce, amma suna zaune a cikin Benue. Benedicta dai diyar mai kuɗi ce sosai a garin Benue, wacce ta kammala da karatunta na gaba da sakandare a ƙasar Enugu. Tana aiki ne a ƙarƙashin Port Authority ne a garin Benue. Tana samun kuɗi sosai. Mahaifinta ya jima da rasuwa, don a lokacin yana nema shekara 10. Ba wani girma ta yi ba, amma a lokacin mahaifiyarta ta damu ta yi aure, don lokacin shekarunta ba za su fi 25 ba. Kullum sai mahaifiyarta ta yi mata mitar ta fidda miji. Sai ta ce mata ita bata samu wanda take so ba. A lokacin akwai wani ɗan ƙawar momanta da ke masifar santa, don kusan gaban kowa yake nuna yana son ta. San daga lokacin da ta ji yana son ta, ta ɗauki tsanar duniya ta ɗaura masa. Ga wasu bad habit ɗinsa da ta tsana, shaye-shaye, ga bala'in son mata. Duk macen da ya gani sai ya kyasa. Wata rana mahaifiyarta ta same ta akan Nanyak domin son ganin sanin ko tana da ra'ayinsa. Bata mata musu ba, illa kalma ɗaya da ta fahimtar da mahaifiyarta ba ta son Nanyak ya nemi matarsa a gaba, ita ma za ta kawo nata mijin. Kwatsam ta haɗu da Harun sanadiyar saurayin ƙawarta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ji ya shiga ranta, har ta yi ji za ta iya aurensa a lokacin da bai wuce shekara 30 a duniya ba. Tashin farko ta nuna masa tana son shi kuma da aure, sai dai ya nuna mata shi ba shi da ra'ayin yin soyayya ko aure a halin da yake ciki. A lokacin ƙawarta Elizabeth ta ce, "Dikta, karki wahalar da kanki, wannan guy ɗin bashi da lokacin soyayya bare lokacin wani aure. Gashi baya zama guri ɗaya, kamar mai aljanu haka yake, bashi nan gari bashi wancan gari. Gashi duk abin da kika tsana daga nan yana aikatawa, yana shan sigari kamar hauka, kuma yana mu'amala da mata daban-daban. Na san kyawun sa ne ya ruɗe ki ko?" Dikta ta girgiza mata kai alamun ba haka ba ne, ba kyawun sa ba ne, illa har ga Allah ina son shi kuma zan iya musulunta saboda shi matakar zai aure ni. Halinsa kuma zan sauya shi. Da digiri ɗinki da kyawun ki, dakta, zaki tsaya ɓata kanki lokaci akan wannan Jabalas ne fa, ba shi da aikin yi sai zaman banza da shaye-shaye. Kuma dai menene ile ina son shi haka. Kika sani ko ta dalili na ya samu natsuwar zuciya ya zauna guri ɗaya har ma ya daina abin da yake. Gida kai kawai Elizabeth sai tare da yi mata addu'ar fatan samun nasara, tunda ta ga za ta zurma. A hankali duk ta dinga shigewa Harun tana fahimtar da shi yadda take jin sa a zuciyarta. Dariya maganar ta ta bashi tare da mata wani irin kallon ƙasan ido wanda ya zame masa jiki, dan ya sha jin ire-iren wannan banzar kalmar daga bakin 'yan mata da yawa, wanda shi san bai ɗauke su da wani tasiri ba. Dan gani yake har lokacin ba haifi matar da zai aura ba. Duk yawon garuruwan da ya yi bai samu macen da ta yi masa ba, ba ma zai ƙirga mata nawa suke bin sa da sunan soyayya ko aure ba. Har tambayar kan shi yake yaushe ma zai samu wacce za ta sace zuciyarsa kamar yadda yake sace zuciyar 'yan mata. Face fitowa ya yi face to face ya ce, "Dakta bai santa." Ta ji zafin ciwon furta mata haka a ranta. Sai dai ta danne ta ƙi haƙura ta ci gaba da bin sa don su shaƙu a hankali har shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Tana zuwa inda yake shi ma idan ya bushi iska yana kai mata ziyara. Ganin yadda Harun ke kawo mata ziyara ya sa mahaifiyarta ta soma mata mitar akan lallai ta cewa mai zuwa gurinta ya fito su yi aure. Ta ce wa mahaifiyarta ta ba ta lokaci za ta masa magana, wanda ita ta san har ga Allah ko ta yi masa maganar kamar dagulawa kanta lissafi za ta yi. Dan ba aurenta zai yi ba, tunda ya sha faɗa mata baya sha'awar yin soyayya, dan baya son a yi breaking heart ɗinsa, ko aure zai yi sai dai ya yi kawai, Ba dan yana son matar ba. Ganin kyawunta da tarin ilimin bai ɗauke hankalinsa ba ya sa ta shiga kashe masa kuɗi, kullum cikin siya masa kaya take. Ta ce za ta maida shi karatu saboda lura da ta yana da tsananin ilimi, sai dai bashi da kwalin da zai samu nagartaccen aiki. Shirme ya ɗauki maganar ta tare da sharewa. A tsarinsa wata 5 zai yi a Benue, sai gashi ya kusan kwasar shekara. Sosai suka shaƙu da juna. A cikin irin shaƙuwar da suka yi ne dakta ta bashi labarinta. Ta ƙara da tambayarsa nashi labarin da garinsa. Ganin yadda ta ajiye batun soyayya gefe take bashi kulawa da kashe masa kuɗi. Duk kayan da ta gani muddin zai yi masa kyau sai ta siya masa. Haka albashinta idan ta amso shi take miƙawa. Shi yasa ya sakankance da ita ya faɗa mata shi ɗan wani gari ne da yadda ake zuwa garin Ilo. Harun bai iya neman kuɗi ba, amma ya iya kashewa don baya ɗaga kuɗi ƙafa, duk yawansu suna shigowa yana cinye su kamar wani ɗan caca. Haka dai shakuwarsu ta juye zuwa sha'awa a gurin Harun, don har suna wasa da junansu. Lokaci ɗaya ya nemi ya kusance ta, bata hana shi kanta ba, don ganin ta kamar wata dama ce ta samu, tunda dakta ta ɗanɗana Harun ta sake rikicewa a kansa. Ta makale masa, ta ji duk duniya babu abin da ya isa ya raba ta da shi. Aiko da faruwar wannan al'amarin sai ciki. Bata fahimci ciki gare ta ba, haka suka ci gaba da mu'amala har abin ya zame musu jiki, kullum suka haɗu sai sun kusanci juna. Sai da ta yi wata 3 ɗauke da cikinsa ta fahimci ciki gare ta, cike da murna ta zo masa da labarin ciki, ya yi mata wani banzar kallo tare da cewa ashe wawiya ce ke, ban sani ba. Me zan yi da wani ciki yanzu da zaki wani kwaso jiki ki zo min da mungun labari? Ki san yadda zaki yi da shi, dan ni ban shirya haihuwa da kowace mace ba. Ke banda dabbanci irin naki, mi abin yin ciki? Ni yanzu ma shirin tafiya ma nake, zan bar garin nan. Sai saurin zaro ido tana takowa zuwa inda yake tsaye yana shirya kayansa. Ina zaka tafi ka bar ni Harun? Duk duniya ban taɓa son wani halitta kamar yadda nake son ka ba. Ka shiga zuciyata Harun, dan Allah Harun kar ka bar rayuwata, ka bar ni na zama abokiyar rayuwarka. Shi dai Harun jin ta kawai yake, yana ci gaba da shirinsa har ya gama ya fuskance ta. Bai ce komai ba, ta kamo hannuwansa duka cikin nasa. Kamin magana ka ce na bar cikin jikina ko zan rage jin raɗaɗin da ke cikin zuciyata. I love you Harun, kuma ina son jininka, ba zan iya zubarwa ba. Ba ƙaramin haushi kalmar ya ji ba, take haushinsa ya sake kama shi. Madadin ya kwantar mata da hankali sai fusge hannunsa ya yi daga cikin nata yana zabga mata katuwar harara. Gaskiya ciwon hauka ya kama ki da har kika yarda soyayya ta mai da ke haka. Ya ƙarashe maganar yana ɗaukar jakar kayansa tare da goyawa. Schoolbag ya nufi ƙofar fita, ta yi hanzarin biyo su hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta. Zan bi ka, don Allah ka tafi da ni duk inda za ka. Ta karasa maganar cikin tsananin kuka. Gaskiya kin haukace wallahi. Ke yanzu a tunanin ki zan iya ɗaukar ki na tafi wani guri da ke? Ko ina son ki dakta ba zan ɗauke ki na tafi da ke ba, bare ba na son ki. Ke ko iyayena ba su san yadda rayuwata take tafiya ba, sannan ba na yawo da kowa bare wata abama ce, saboda kullum cikin samun su nake. Don haka ki cire cikin jikinki, ki cire Harun a rayuwarki, zai fiye miki alkhairi. Yanzu ko darajar budurci na da ka raba ni da shi ba zan ci ba. Eh, murmushi yana mata kallon kaskanci. Darajar sperm ɗina ma da ya zama a jikinki ba za ki ci ba, bare wani budurci da kullum cikin samun sa nake. Don haka ki adana maganar ki, ki san yadda za ki yi da cikin jikinki, zai fiye miki alkhairi. Ya raba ta gefen ta ya fita daga ɗakin. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 29. A hankali ta juya ta soma daga kafafuwanta da suka yi sanyi tana kallon bayansa tana biye da shi. Gaba ɗaya hankalinta yayi bala'in tashi. Gaba ɗaya hankalinta yayi bala'in tashi. Kanta ya kulle, ta rasa mafita, ji take kamar ranta zai bar gangar jikinta tsabar tashin hankalin da ta tsinci kanta a dalilin maganarsa. Shi kuwa Harun ko a jikinsa, tafiya kawai yake yana bubbuɗe kafaɗa har ya ƙarasa fitowa ƙofar gidan ya gyara zaman jakar bayansa. Idanuwan shi na kan abokansa da ke zaune akan dogon banci suna hira. Suna ganin sa dukkaninsu suka faɗaɗa fuskokinsu da fara'a, ɗaya daga cikinsu mai suna Muhammad ya miƙa masa hannu. Shi ma Harun hannu ya miƙa masa, fuskarsa a ɗaure. Ɗaya bayan ɗaya suka gaisa domin yin sallama. Jikin dakta ya na kyarma ta zo ta wuce ta kusa da shi tana hawaye, ta tsaya nesa kaɗan da shi. Rungume da hannuwanta duka a ƙirji tana jira ya gama ta sake roƙonsa, shi kuwa ko kallon inda take bai yi ba, ya sake gyara tsayuwarsa yana ci gaba da magana. Abokinsa Abdul ne ya miƙe tsaye, hannunsa cikin na Harun, suka ɗanyi nesa kaɗan da sauran mutanen da ke zaune. Muryar Abdul can ƙasa ya ce, ya na ga dukta duk ta yi wani iri, ko da yake na san daman hakan zai kasance muddin ta ji labarin tafiyarka.
Wallahi yarinyar nan na masifar son ka fiye da tunaninka. Wannan kuma damuwar ta ce ba tawa ba, don ban san ta ba, ban sa ta kuma ta so ni dole ba. Yanzu ma baka ji yadda na ƙara tsanarta a cikin zuciyata ba. Nan ƙarin haushi, ina tsaka da haɗa kayana ta zo min da wani banzar magana. Ko a ina taɓa ganin ana irin wannan rayuwar yanzu da duniya ta ƙara samun ci gaba da girmanta da komai za ta kawo min hauka? Haukan me ta zo maka da shi? Abdul ya tambaye shi hankalinsa a matuƙar tashe. Wai ciki ne da ita, ni ban ma tsaya ɓata lokaci ba na ce ta cire dan bana buƙatar sa a rayuwata. Ya ƙarasa maganar yana huci. Kai kuwa Harun, bai kamata ka ce mata haka ba, ko ba za ka amsa ba? Sai ka lallaɓa ta, ka samu ku rabu lafiya. Yanzu dai mu ƙarasa inda take, na yi mata me? Yi maganar a zafafa yana yatsa na fuska cike da zafin zuciya. Don Allah ka share ta, lokaci na tafiya, so nake ƙarfe 6 daidai ta min a Abuja. Kai dai mu je don Allah, na san abin da zan ce mata. Lallaba ta zan yi ta yarda ta cire cikin a wuce gurin, dan idan ka tafi baka shawo kan matsalar ba za ka yi nadama. Nadamar me zan yi? Ya sake aikawa Abdul da wata tambayar yana jin dogon tsaki. Idan ƴan uwanta suka sani ni za ka saka cikin matsala, me za su iya yi? Kai fa ka fiye tsoro wallahi, dole na ji tsoro Harun. Yayyanta daga soja sai police, duk aikin kaki yan gidansu suke, ina zan yarda ka tafi ka barin cikin tashin hankali? Harun ya numfasa tare da cewa ka san Allah ban ci akwai abin da zai kai ni Abuja yau, wallahi idan na bar garin nan akan ta shege nake, ba za ni ko ina ba, tunda babu lalle babu dole akan sai na amsa. Ni wallahi ba ma san tsautsayin da ya kai ni ba, kai dai ka sani, mu je dan Allah. A hankali suka jero tare suna ci gaba da tattaunawa akan lamarin har suka karaso inda take tsaye tana goge hawayen idanuwanta da yake tsayawa sai faman gogewa take. Wasu na turereniyar zubowa daga cikin idanuwanta. Dikta, Abdul ya kira sunanta a tsanake, cike da tausayawa ta kasa amsawa, sannan ta kasa daga idanuwanta saboda hawayen da ke cikin su. Duk na ji abin da ya faru tsakaninki da Harun, amma mai zai hana ki yi haƙuri ki bari a cire cikin? So that daga baya sai a san yadda za a yi, idan ma auren za ku yi sai ku yi, kin san mu addinin mu ya haramta mana aure da ciki. Kai tsaye girgiza masa kai ta yi alamun ta sani kafin daga baya ta soma magana cikin kuka. Na san da haka Abdul, sai dai ba zan iya zubar da ciki ba, dan yaran mu ba ma zubar da ciki. Idan mutum ya yi gangancin zubarwa kuwa sunansa gawa, don mutuwa zai yi. Ta faɗa haka don kare kanta da kuma tsiratar da cikin jikinta, don ita tana tsananin son abin da za ta haifa wa Harun. Bata yi aune ba, ta ji saukar zazzakar muryarsa a tausashe cike da tashin hankali yana cewa, ai kuwa ki sa wa ranki zaki mutu nan kusa, don wallahi ba zan amshi cikin jikinki ba. Ki je ki san yadda zaki yi da shi. Ya karasa maganar a fusace yana ƙoƙarin barin gurin. Ta yi saurin shan gabansa tare da riko duka hannuwansa, hawaye na gangaro mata. Harun, kar ka min haka, ni ban ce dole sai ka aure ni ba, amma ka amshi cikin jikina a matsayin ɗanka. A zuciya ya fisge hannunsa daga cikin nata yana nuna ta da ɗan yatsansa alamun gargaɗi. Abdul ya matso kusa da shi kamar yayi kuka yake duban Harun, dan ba ƙaramin tausayawa duk ta yayi ba. Babu yadda bai yi ba Harun akan ya haƙura ya amshi cikin. Hasali ma ba zai kashe ko sisinsa ba akan cikin, amma Harun ya ƙi yarda, ya ce shi bai tashi haihuwa da kowace mace ba, ko da kuwa da macen da zuciyarsa ke so ce, bari ita da bai taɓa jin ɗigon santa a cikin ransa ba. Tun da ya so magana idanuwan take kansa tana ci gaba da zubar da hawayen bakin ciki mai tarasa da Harun ya kasa fuskantar lamarinta. Ta haɗa komai da duk wani cikakken namiji zai buƙata daga cikakkiyar macen da ta amsa sunanta. Kasa haƙura ta ta sake matsowa gare sa cikin narke fuska ta durƙushe a gabansa. Nan fa hankalin mutane ya karkata gare su, suka zuba musu ido suna kallon su. Cikin rawar murya take magana jikinta na rawa. Harun, zuciyar Dakta ta makance a kanka, zuciyarta bata taba tsintar kanta cikin yanayi irin wannan ba. Ka tausaya mata, kar ka bar ta. Babu abin da zuciyata take buƙata kamar ta mallake ka. Zan yi komai a kanka don bana son yadda soyayyarka ta ladabtar da ni ka ladabtar da abin da ke cikina. Idan zuciyarka ta makance akan kiyayyarta, bai kamata idanuwanka su makance akan tilan ɗan da zaka fara samu a duniya ba. Bayan dogon lokacin da ka ɗauka kana tarayya da mata kala-kala daban-daban, cikinsu babu wacce ta ɗauki cikinka. Bare har ta niyyar haifa maka, sai ni da kake jin tsanata fiye da kowace mace a duniya. Idaniya na sun makance a kanka Harun, duk da ƙiyayyar ka gare ni, amma har yanzu rayuwata na ƙaunar ka da tilan ɗanka ko ƴarka da na fi so fiye da komai a rayuwata. Kai musulmi ne, na zauna tare da musulmai suna ta tawakkali da yarda da hukuncin Allah. Komai suna ɗaukar sa a matsayin ƙaddara. Ina roƙonka ka yarda da ƙaddarar cikin nan, mu bar shi ya rayu da. Enough doctor.
Ya katse ta a matuƙar tsawace yana mata gargaɗi da idanuwan shi. Gaba ɗaya yanayinsa ya canza, hatta ƙwayar idanuwansa sun canza launi, ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu ya huta. Me yasa yake da saurin kai da nacin bala'i? Shin ko kin san duk wannan abin da yake yi baya sauka akan zuciyata bare in ji shi a cikin jikina? Ciki dai nawa ne ko? Ta yi saurin girgiza masa kai tana marairaita fuska. To na ce miki ba na so, ba na buƙata. Ki zubar ko kuma ki zama uwarsa da ubansa. Wannan kalmar ita ce silar bugawar zuciyarsa. Me ya farin cikin ka a rayuwa, Harun, da zaka nemi wulaƙanta jininka? Ina tabbatar maka muddin ka wulaƙanta wannan cikin ba za ka yi farin ciki a rayuwarka ba, saboda baka cancanci samun haihuwa a rayuwarka ba bayan ka wulaƙanta 'ya'ya bil adadin. Ki min shiru, stupid, idan ba haka ba zan ɗaga miki hankali, zan baki mamaki. Ina ruwanki da ko duka 'ya'ya na wulaƙanta? Ganin suna maida wa juna magana cikin tsananin fushi da zafin zuciya yasa Abdul ya matso ya shiga tsakaninsa yana bashi haƙuri da ƙoƙarin shawo kansa. Amma taurin kai irin na Zarma ya matso wa Harun, ya ki fahimtar abokinsa. Haka Abdul ya haƙura ba don rashin yayi masa daɗi ba. Suna kallon sa ya tsaye da mai mashin ya haye ya bar su a tsaye jigun-jigun tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa. Abdul ya dinga kwantar mata da hankali da bata tabbacin zai shawo mata kanshi, a ƙarshe ma zai dawo gare ta nan kusa. Da zantuttukan masu sanyi ya samu ya dinga kwantar mata da hankali ta nufi gidansu zuciyarta na rawa. Daren ranar duk ta bata rintsa ba, babu abin da kwakwalwarta ke yi sai tunanin nema a kanta mafita. Kanta kamar zai tsage akan tunani, gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi, damuwa ta samu kyakkyawan mazauni a cikin zuciyarta. Idanuwanta kuwa sun kankance saboda tsabar kuka, har lokacin ma hawayen idanuwanta ya ki tsayawa akan kyakkyawar fuskarta. Ta kai hannu ta goge hawayen a lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo mata, kuma har lokacin bata ji zuciyarta ta amince mata da zubar da cikin jikinta ba. Har goshin asuba bata samu damar rintsawa ba, washe gari ta ki fitowa har kusan ƙarfe 2. Jin shiru ya sa mahaifiyarta ta shigo ɗakin ta iske ta kwance shiru ta lula duniyar tunani. Hankalinta a tashe ta ƙaraso gare ta ta tambaye ta ko lafiya. Bata fito ba, ta ce kanta ke mata ciwo. Shine zaki ƙunshi kanki a ɗaki don rashin sanin ciwon kai? Maza ki tashi a kai ki hospital. Ta gyaɗa mata kai tare da miƙewa zaune, ita kuma ta fito daga ɗakin. Bayan mahaifiyarta ta fita daga ɗakin, komawa ta yi ta kwanta tana fidda numfashi sama-sama, yayin da duka hannuwan take kan cikin ta ta ji yana mata wani ƙugi alamun jin yunwa. Ranar haka ta yi ni da zazzafan zazzaɓi da yunwa a jikinta, ko falo bata fito ba mahaifiyarta ta sake shigowa ɗakin. Wanda lokacin tare suka shigo da likita, ta nuna masa inda take kwance. Ya ajiye jakar kayan aikinsa ya soma duba ta tare da yi mata allurai da rubuta magani, don bai yi tunanin auna ta ba ya fita. Tun daga ranar duk ta bata ƙara samun lafiya ba, ta yi ban kwana da farin ciki, duk abin da ta ci sai ya dawo ga miyo laulayi dai ya tasa ta a gaba. Sai ɗaukar hutu ta yi a gurin aikinta. Abdul ma bai zauna a garin ba, ya tattara ya kama gabansa saboda gudun abin da zai biyo baya. Sai da cikin dakta yi wata 5 cikin na shida sannan mahaifiyarta ta fahimci ciki gare ta. Tashin farko ta yi murna don su a yarensu ba wani abu ba ne don mace ta yi ciki. Amma jin wai mai cikin yaƙi amsa ko musulmi ne yasa hankalin ta yi bala'in tashi. Ta dinga zaginta tare da kiran za ta gurɓata musu zuri'a da musulunci. Haka ma ƴan uwanta sanda suka ji labari suka hau bala'in tare da zarta hukunci a kanta, ko a zubar da cikin ko tana haifar abin da ke cikin ta tabar musu gidan da yaron. Ba sa buƙatar sa cikin family ɗinsu. Hakan ya sake haddasa wa dakta shiga damuwa, kullum da tunani take kwana take tashi. Tunda Ima ya san da batun cikin, kullum kafar sana gidan yana surfa dakta tijara iri-iri, ya ki yarda a daidaita komai. Burinsa ta yarda a cire ciki ko kuma da zarar ta haihu ta bar musu gida. Hawayen idanuwanta sun ki tsayawa, kalma ɗaya ce dai ke fitowa daga bakinta: "Ku yi haƙuri. Ku bar min ciki na. Da zarar na haifa na yarda zan bar ku." Wannan kalmar ce ƙaryar da zuciyar Momi ta yi kukan zuci, babu halin yin magana. Dan sai ta yi kamar za ta yarda da zaman dakta da cikin jikinta, sai Emma ya sake harzuka ta yi dinga zuge ta tare da sauke mata kwandon masifa da baƙaƙen kalamai, ya nuna mata ita ce ke daure mata gindi. Fita ya yi daga ɗakin cikin ɓacin rai, Momi ta bishi tana masa magana cikin harshen su: "Me kake son na yi, Emma? Ni kaina ba farin ciki nake da wannan cikin ba. To me yasa kike zuwa kina tarewa a gurinta kina nuna tausayawar ki gare ta? Alhalin kin san babban abin kunya ta aikata wa danginmu. Idan kin yarda da zaman ta, mu fa ba za mu lamunta ba. Gara tun wuri mu san abin yake zaba, ko mu ko ita." Momi ta yi shiru, zuciyarta na zafi, duk maganar su tamkar a cikin kunnen dakta suke yi. Sakamakon biyo bayan su da ta yi domin sanin matakin da za su sake ɗauka a kanta. Da yawa kar ki sake zuwa inda take, matsawar kina son mu zauna lafiya. Mami ta sake yin shiru tana kallon sa.
Shirinki ma kawai amsa ne. Ya sa kai ya fita ya bar ta da ciwon zuciya. Tun daga ranar Momi bata sake shigowa inda dakta take ba, sai dai hankalinta na kanta, tana tura mai aikin su ta kai mata abinci. Tana lura da duk wani motsinta. Rashin shigowar Momi ya sa zuciyar dakta ta fara ciwo saboda kadaici yayi masa yawa. Domin ɗauke kafar da Momi ta yi daga shigowa ɗakin ta babban tashin hankali ne. Gashi ba ta samun mai kwantar mata da hankali. Kullum cikin damuwa take. Da wani yammaci ta ƙunshe kanta a tsakankanin cinyoyinta tana kuka mara sauti mai tattare da bakin ciki halin da take ciki, musamman yadda Harin yaki abin da yake cikinta. Bata san yadda za ta yi da rayuwarta da cikin jikinta ba. Tana jin kamar ta zubar da cikin ta zauna da yan uwanta lafiya da huta da bala'i. Sai dai wankakkiyar zuciyarta na kubarta da aikata haka. A lokacin ta sake yin baki, ta rame gaba ɗaya, ta fita hayyacinta saboda rashin samun natsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Ita kanta Momi zuwa lokacin ta soma nuna tausayin ɗiyarta, ta damu sosai da ramar da ta yi, ga ciki gaba ɗaya damuwa ta aure ta. Kana ganin ta ka san tana cikin damuwa, dan dai ba ta son nunawa ne kada manya ‘ya'yanta su ɗauka da gaske tana goyon bayan dakta ne. Kuka take sosai tun daga lokacin da cikin ta yi tsufa, bala'in Emma da sauran ‘yan uwansa ya karu, kuma a lokacin ta hakikan cewa kanta ‘yan uwanta ba za su amince da zamanta da abin da ke cikinta ba a gidan. Sai dai ta kudurce wa kanta ba za ta rabu da cikinta ba, za ta haifa kuma za ta rayu da shi, ko bola ne ta je su rayu. Amma ba za ta taɓa biye musu ba, bare ta wulaƙanta abin da za ta haifa. Dan ba ta sani ba ko cikin jininta kaɗai za ta mallaka a rayuwarta. Sannu a hankali ta ci gaba da renon cikinta har sanda ta haihu. Ta samu ɗa namiji kyakkyawan gaske wanda ya ci sunan Abubakar, wato sunan yayan Harun, tana kiransa da Sadiq. Limamin unguwarsu ta samu ta kora masa bayanin cewar uban yaron musulmi ne, don haka tana buƙatar a saka masa sunan musulunci. Bayan limamin ya gama jin komai, ya tausaya wa rayuwarta da yaron, sannan ya buƙaci sunan da take buƙata tare da karanto mata sunayen maza a musulunci. Har ya zo kan Abubakar Sadiq, nan ta tuna Harun ya taɓa faɗa mata yana da yaya Abubakar. A hankali ta ci gaba da bawa yaron ta kulawa, sai dai kullum da abin da take gani daga 'yan uwanta wanda bata tsammaci hakan daga gare su ba. Ta ɗauka ƙaunar da ke tsakaninta da su za ta sa zuciyarsu ta yi rauni su ƙaunaci abin da ta haifa. Sai gashi a dalilin tilan ɗanta sun sake tsanarta da nuna mata ita ɗin ba kowa bace gare su. Gashi shi ma uban ɗan ya nuna duk duniya ba shi da maƙiyar da ta wuce ta. Tun mahaifiyarta na jin haushin yaron da bai ɗauko komai nata ba sai na ubansa, ta dawo ta soma sassauta mata da fahimtar kowa da irin tashi kaddarar. Ba za ta rabu da tilan diyarta ba, amma dole a fitar da yaron daga gidan dan ganin sa na sa ta jin bakin ciki mara misaltuwa. Kuma hakan na hura wutan bala'i a gidan. Tana tsakiyar katifarta a zaune tana ba wa yaron ta dan wata 4 zuwa 5 nono. Yayanta Emmanuel da mahaifiyarta suka shigo ɗakin, ta ɗago kanta a hankali ta zuba masa ido tana jiran ta ji abin da ya shigo da su. Yau ne watannin da na baki suka cika tun bayan haihuwar ki, ki ɗauki wannan yaron ki kai wa ubansa, ki dawo mu ci gaba da rayuwar mu kamar yadda muka gabata a can farko. Idan kuma kin ki amincewa da tsarin mu, sai ki tattara ki bar mana gida ki bi ubansa. Dan ba za mu zauna tare da ɗan musulmi kuma wanda ya nuna baya ƙaunar ki ba. Baccin ke katuwar wawiya ce, ta yaya zaki shayar da wannan ɗan bayan ubansa ya ki amincewa da shi, sannan ya nuna rashin kulawarsa gare ki? Yaya zan yi da rayuwata? Ta faɗa cikin raunin murya. Ku min uzuri dan Allah. Ni kaina ban tsammaci irin wannan rayuwar ba, sai dai ku sani ko na kai masa yaron nan babu abin da zai yi da shi tunda ya nuna baya buƙatar sa a rayuwarsa. Sannan meye ribar na bayar da tilan ɗana na dawo na ci gaba da rayuwa tare da ku ba tare da shi ba? Ina son ɗana kuma duk rintsi zan rayu da shi. Ko da kuwa zan yi rayuwa akan bola ne, ina roƙon ku kada ku bari wannan al'amarin ya far daga tsakaninmu. Ba kowace uwa ce za ta iya rayuwa babu ɗanta ba, dukkanin ku iyaye ne, ku misalta haka akan kanku. Mai yasa za ku zama makiyana akan abin da bai kai ya kawo ba? Mami, ke fa uwa ce, kin fi kowa sanin yadda 'ya'ya suke a zukatan iyayensu. Ke kanki ba za ki so rabuwarki da ni ba. Ki duba ki ga yadda yake ji na a ranki, yadda yake mutuwar so na a zuciyarki, yadda yake ji a kaina, haka nake jin soyayyar ɗana a raina. Ko ma in ce fiye da irin son da yake min, saboda ni na samu gata da soyayyar iyayena wanda ɗana ya kasa samu daga gurin mahaifinsa. Gaba ɗaya jikin Momi ya yi sanyi. Ta dukar da kanta sai hawaye shar shar. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.